Salima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. So gaba na biyu shine za mu yi magana kan sallah. So zan fara mana gabatarwa na cewa wato abinda tun wancan karon ne da muka yi magana kan sallah, to har ma muka yi magana kan cewa ita Batul za ta zo ta yi, akwai wani littafin da ta ce ko sun karanta ko wani abu, za ta zo ta yi mana kulasa don muhimmancin, menene muhimmancin sallah ɗin, kuma me yasa ya kamata ya zama ka kula da shi, ba wai kawai ka kula da shi, kai kula da shi a kan lokaci. Dan kamar yadda abin takaici, duk wanda ka yi magana da su ya ce gaskiya abin da ya faru kenan, ba san wani gafala ya sami yan uwa ya zama cewa wato sallah kuma wai har ana muku shaida, ko in ce ana mana shaida akan cewa ba ma sallah akan lokaci, ba ma mu sallah ma suke cewa. A to suna da gaskiya. Kuma kamar rannan na magana sai wani yaro ke cewa maganan da na yi ya sa suna zagi. Na ce su zage mu, mun cancanci a zage mu. In dai muna wasa da sallah, ba mu cancanci a zage mu ba? Mun cancanci a zage mu. Na ce ko ni ne na ga ka zo ka ce a bi Allah, kada a bi azalumi, a yi ma azalumi tawaye, har kana iya ba da ranka, amma kana wasa da sallah, zan ce wannan ba amince mishi ba. Dan sallah shi muhimmin abu ne, daga imani sai sallah, ko ba haka nan ba? Ka ga mutum bai damu da sallah ba, kuma cewa abu na kuma lalle wannan ba koyarwan a'imma ba ne, ba koyarwan manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi, ba kuma koyarwan a'imma ba ne. Kuma yanzu ba ma koyarwan manyan malamai ba ne a yanzu, manyan malamai da suke mazhaban Ahlul Bait, ba koyarwan su ba ne. Wannan wani gafala kawai ya samu yan uwa. Kuma ni ina tsammanin ko kila bayan waƙiya ne, ina ji kafin ma waƙiya ne, na tuna wata rana muna wajen majalis, akwai sistan da har ma muna mamaki da ta kawo magana, sai ta ce suna gidan kamar United Nation, kusan gidan United Nation inda kowa da kowa, wannan ga ɗakin wannan, ga ɗakin wannan, duk dai an tarayya da tsakar gida. So suna irin wannan gidan. Sai ya zama cewa to idan lokacin sallah ya yi, ita wannan sista ɗin, in lokacin sallah ya yi, za ta zauna ta yi ta girki har magaruba, har magaruba ya yi, har duhu ya yi, tana girki, sai ta gama girki kakaf. Kuma United Nation ɗin akwai wasu wanda ba abun nan mabiya Ahlul Bait ba ne, amma su sai ana kiran magaruba za su je su yi sallah. Ita kuma tana zaune tana, sai ta gama kakkaf, sai ta gaji. In ta gama gajiya sannan za ta je ta yi sallah. To in ma ta shiga ta yi sallah, su sun san ta ma yi sallah. Wanda aka kira sallah yana bata damu ba, tana girki ko tana wani shirme, san bata tashi ta je ta yi sallah ba. Ka gani za ta ko ba su gaya mata ba, za su riƙa cewa a wannan ba ta sallah, ko ba haka nan ba? Tunda ka nuna kai baka damu da sallah, kuma wannan ba wanda ya koya maka kai haka. Ko da aka ce ka karanta a cikin littafin fiqh ka gani, ko da aka ce lokacin sallah yana da limit, ana faɗi ne don ka san wani sallah za ka yi akan ada, wanne ne akan ƙada. Amma ba an ce ka riƙa yi akan ƙada ba ne. Wato ƙada shine ka yi akan lokaci, ƙada shine ka biya don wani lalura ya bijiro baka iya yi ba. Kamar misali a ce mutum lokacin sallah yayi ba shi da lafiya, ko yana fama da, ko ya ma suma, ka gani ya ne zai yi ya biya? Kamar misali bai farfado ba sai da, kamar a ce sallan azuhur ne da la'asar, bai farfado ba sai da magaruba abin da sannan ya farfado. Kaga yana nufin kada kenan zai yi, ana bin shi bashin wa'annan, zai biya ne akan ana bin shi, ba akan yayi. Shine hukuncin da yasa aka yi bayanin cewa ga tsawon lokacin da lokacin laluri da kuma lokacin da ya ma fita laluri, lokacin kuma da in ka yi lokacin aka fi so. To kai me yasa zaka zaɓi abin da shine ba abin da ake so ba? Sannan ka yi sallah kamar irin na munafukai. Dan akwai abin, ina jin ko a hadis ne ko a ina, amma a ayan Alkur'ani ma ya zo ka cewa cikin sifofin munafukai ba su zuwa ga sallah sai sun gaji. Ko illa kusala, yawwa, ba su zuwa sai sun gaji. Wato kenan sai sun yi duk komai komai, sallah shine na ƙarshe, ba su bashi wani muhimmanci. Shi yasa kuma siffan munafukai ne. To kai kana son a ce kana da siffan munafiki ne? Sannan kuma Me zai sa kai ka san ma'anan ma sallah kuwa? Ka san ganawa ne da Ubangijinka, ganawa ne da mahaliccinka, ganawa ne da mahalicci, shi ya halicce ka ya kawo ka duniya nan. Ba abin da za ka yi ma wanda wato lokacin da an ce ka fi kusa, mutum ya fi kusa da Ubangiji a lokacin da yake yin sujada. Ganawa ne da Allah. Shi yasa ma ba a son kana cikin sallah ka riƙa tunani tunani. Ana son ka yaƙi zuciyanka. In zuciyanka ya nemi ya tafi wani waje, sai wani lokaci Allah ya kiyashe mu sharrin shaidan. Kun san dama muna nan ne mun zo bautan Allah, kuma muna tare da shi, kuma ya ce shi zai hana mu. Ko da yake ba shi da iko, wasu wasi yake yi. Amma kana kabbara sallah, duk abin da ka manta da sai lokacin zaka tuna da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ka yi ta struggle. Sai ka yi ta struggle, kana yi kana subhanallah, kana ƙoƙari. Kuma ko ka da wani lokaci fa har kana hawaye kana sallah, amma sai zuwa can ka gama hawaye sai zuciyanka ya tafi wani waje. Kai, la haula wala quwwata illa billah. To kun ga ashe aikin da muka zo yi, mun zo da kuma mummunan bawa da ya zo kuma ya hana mu. Wannan tabbas shedan ne. Dan ba wai zuciyanka ne ke zuwa wannan wajen ba, tabbas shedan ne. Kana sallah yana ta ƙoƙari kai da dalilin shi sallah in kana yi ana ba da maki ne. Mala'iku maki suke bayarwa, percentage. Kana iya yin sallah ya zama gaba ɗaya 0% ka samu. Kana iya yi ka samu 90%, kana iya samu 80 ko 85 ko kuma ka samu 70 ko ka samu haka nan. Kana iya yi ma kila ka samu 100. Kana iya, to percentage ne. Menene ke sa a baka percentage? Mikidarin yadda ka halarto da zuciyanka a cikin sallah shine mikidarin percentage din da za a baka. Akwai bidiyo din da na bi wasu videos ɗin nan da na tura miki. Zai yi kyau ki yi share, amma abin da ya sa ni ban san suwa suka iya larabci ko suwa ne ba su iya ba. Amma inda akwai waɗanda suka iya fahimtar larabci, da sai a tura a wannan group ɗin na naku. Gaskiya akwai wa'azi sosai a ciki. Kai, da wa'azi. Wato yana wa'azi ne akan wasu irin mutanen da sukan shiga halin da kamar sun mutu, amma sai kuma ransu ya dawo. Wato kamar mutum yana wani matsanancin rashin lafiya ko kuma ya yi accident. To wani yakan shiga wannan halin har ma likitoci sukan ce a'a, wannan ba zai dawo ba, kawai ana jiran ya mutu ne. Wani ma sai a sa mishi na'ura ne, sai a ce ana cire na'urar nan zai mutu, sai a ce wannan zai mutu ne. Amma dai wani kuma cikin ikon Allah sai Allah ya dawo mishi da ranshi, ba cire na'uran ba. Wani kuma in ba ma lokacin na'ura ba ne, in kama a gida ne ko wani abu, shikenan. Kila sai dai ban dai sani ba. Kusan wasu suna irin wannan dogon suma da za a ɗauka ma mutuwa ne. Wasu har ana irin masu gaggawan da mutum ya mutu a je a kai shi kabari, to wasu suna zuwa su farka ne a cikin kabari, kuma sun an daddaure su ba yadda za su yi, shikenan sai dai su shaƙe ba numfashi su mutu a nan wajen. Yana cikin abin da ya sa da bai kamata kawai da mutum ya mutu nan da nan a ce wai nan da nan da a wuce da shi ba, a dakata. It's possible akwai sauran rai, kila zai dogon suma yayi. To irin wannan ne sai akwai labaruka na mutanen da da gaske abin ya faru da su ne. Wato abin da ake ce ma true stories, wato da gaske ne abin ya faru ne. So to ni abin da ya bani, abin da ya shafi sallah a ciki wanda na gani, sai na ga yawancinsu suna ba da labarin cewa idan suka shiga wannan halin za su ga ruhinsu, sai su ga gangan jikinsu, wani accident ya yi sai ya ga, ko kuma yana wani ciwo mai tsanani a asibiti, sai kawai ya ga gashi yana wani gashi ya tashi kuma yana kallon ƙasa, sai ya ga gangan jikin shi, sai ya ga kuma yanzu ya iya bi ta silin jikin shi ɗin nan, ruhin shi ne ya wuce ta silin, ba abin da ya kare shi. Kuma sai ya ga a lokaci guda yana ganin ko ina a cikin asibiti, duk ɗakunan yana ganin kowa, yana ganin waje, kuma da zaran ya yi tunanin wani abu sai ya gan shi a can. Kamar ya yi tunanin gidansu sai ya ga gashi a wajen. Ya ce kana tunani kawai, kuma ba mutum ɗaya ba fa, mutane daban-daban da suka samu wannan tajriba ɗin a wurare daban-daban, labarin da suke bayarwa kenan. Sai su ce kana tunanin abu sai ka ganka nan. To kun san ma'anan wannan yana nufin in kana cikin sallah ka je kai tunanin kasuwa, ga ka a gaban Allah kana munajati a gaban Allah mahaliccinka, kana munajati, kana bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, sai kai je kasuwa. To nan da nan ruhinka zai tafi kasuwa.
It means mala'iku sun san cewa yanzu ba sallah kake yi ba, yanzu a kasuwa kake, kana ma ciniki ne, ko kana tunanin abincin da zaka ci yana nan akan wuta kada ya zo ya ƙone. Kun ga me yake nufi? Yana nufin ga gangan jikinka, amma ruhinka yana can wajen abincin. To su kuma mala'iku sun san abin da muke, kamar yadda Allah ta aiki cewa kira kada kocin ba daidai ba ne, amma akwai ayan da yake magana cewa waya alamuna ma taf'alun, sun san abin da waya alamuna ma taf'alun. Idan na karanta wannan nakan ce waya fahamuna ma taf'alun, wato waya alamuna ma taf'alun, wannan aya din ya ce. Amma wato wayannan masu rubutu ɗin nan sun san me kuke aikatawa, ba za ku rudar da su ba. Which waya fahamuna ma taf'alun, wato ni a zuciyana sai wannan ya zo mun, waya fahamu ma taf'alun, sun fahimci me kuke aikatawa, so ba za ka iya rudar da su ba. To kun ga wato in dai mutum kuma irin shi ko za ka ga sun ce kuma har ana suna gane tunanin da mutane ke yi irin wayannan. Na duba, na kalli tajriba ɗin mutane da yawa, sai su ce a daidai lokacin kuma sun ga mamansu ta zauna daidai waje kaza, tana tunanin kaza, kuma da ta farfado ta ce ma maman, "Na ganki kina zaune lokacin daidai waje kaza kuma tunanin kaza." Sai ta ce, "Ya aka yi kika sani?" Sun ce suna sanin tunanin mutane kuma. Just imagine, kai bil'adama da Allah ya halicce ka, ka san tunanin mutum, to balantana Allah da ya halitta. Amma fa suna sani ne suna halin ruhi, suna halin ruhi ne, sai ya zama cewa in sun ga mutum ya zauna sun san tunanin da yake yi a zuciyar shi. To balantana Allah da ya halicce mu. Kaga kenan kana gaban shi kana tunanin abubuwa daban-daban, it means ba sallah kake yi ba kai. To kaga kuma su mala'iku sun san wani. To idan wannan shi ba mala'ika ba ne, mutum ne ya shiga wannan halin, aka ruhin shi ya rabu da jikin shi, sai ya zama yanzu yana iya ganin tunaninka. To me kake tsammani game da mala'iku? Me kake tsammani game da su? Kaga sun sani kenan kana cikin sallah, sun san zuciyanka na wajen sallah ne, a ka tafi wani gari ne. Don haka struggle za ka yi ta yi. Kai, ni nakan ma yi sallah ma sai in wargaza sallah. Na yi sallan sai in ce gaskiya ban yarda wannan sallah ne ba, sai maimaita. Amma duk da haka sai wani tunanin ya zo maka. Kun lura da point? Yawwa, because za ka ga cewa to me ya kai, kuma ba za ka tuna ba sai ka fara sallah. Kun lura? So which means cewa struggle, wato kana buƙatar struggle ne su ba kawai. To ka ga kenan ya kamata ma ce ka ma damu da sallah. Kai da baka damu da sallah ba, sai da ka gaji ka je kana Allahu akbar, Allahu akbar, ba ma za ka damu da ko zuciyanka ya tafi wani waje ko bai tafi ba. Sai in ka damu da sallah shine ma za ka damu da ka kawo zuciyanka ya zama as much as possible, wato mafi, ban san yadda zan ce as much as, wato mafi yawan zuciyanka ya zama wajen sallan da kake yi. Da farko ka nuna ka damu da Allah, ka damu cewa shi ya ce kai sallah, ka je ka yi ready, ka je ka fara sallah, ba sai da ka gaji ba. In ka gaji ma, kila ma ba za ka tuna da cewa zuciyanka ma ba shi a tare da sallah ba. Kawai kana son ka Allah kawai ji ka kwanta don ka gaji. Kuma sallan munafukai ne. To kamar yadda nake cewa a'imma ba su koya mana wannan halin ba, manyan malamai ba su koya mana wannan halin ba, uwa uba manzo Allah ba shi abin da ya koya mana ba kenan. Sannan akwai wani labarin da zan faɗa kafin ta zo ta yi mana wannan bayani. Kuma na san kila ma kun sha ji, dan malam ne ba mu labari. Ya ce a irin wannan labarin da akan ce wasu sukan ga Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. So akwai wata rana, to wanda ya ba malam labari, to shi malamin da abin ya faru da shi shine ya ba wannan labari, shi wanda yake ba malam labarin nan, cewa wani malami ne mai rawani, suna tafiya a mota a can Iran ne, suna tafiya a mota za su je wani gari, ya ma faɗi sunan garin. So ya ce lokacin da ya shiga cikin motan, shi ya shiga kusan late, ba wani kujera a cikin mota sai kujera ɗaya, kuma kujeran na kusa da wani saurayi ne mai zanzaro, wato saurayi ne kawai ɗan gayu dai kawai. Shi a ran shi sai ya ce kai, kuma gashi tafiyan da nisa, ya ce kai, da ya fi son ya zauna da wani dattijo ko kuma da wani malami irin shi, sai su ma ci gaba da tattauna abun da ya shafi ilimi akan hanya.
Amma da wannan yaron zai zauna, shikenan. Bai dai so ya zauna da shi ba. Sai je zauna nan kujeran, irin dogon bus ɗin nan ne mai wuri wuri ɗin nan. To shikenan, sai ya zauna kusa da yaron, suna tafiya. To sai ya lura yaron ko da suna tafiya, lokacin azuhur ya kusa, sai yana ta kallon agogo, yana kallo zuwa can sai ya haka, zuwa can sai ya sake kallon agogo. Yana mamaki, to me yake kallo ne a agogo? To kuma dama shi a can in ka ana tafiya akwai zangonni, zangonnin da irin dogayen bus ɗin nan sukan tsaya, za su tsaya, akwai wurin sai da abinci, akwai waje abun sha, akwai kuma masallaci inda za a yi sallah. So yakan zama in an tashi, shi direban ya san a zuhur, kafin lokacin azuhur ya yi nisa, akwai gari kaza ko akwai ƙauye kaza. Kuma dama yakan zama zangonni ne, kuma akwai shaguna, kowa zai yawa, akwai toilets kuma da wuraren alwala. Shikenan. To ba su kai wannan wajen ba, amma sai yaron na ta kallon agogo. Zuwa can sai ya ce, "Direba, ka tsaya, zan yi sallah." Sai duk mutanen da ke wajen suka ce, "Eh, ai yanzu lokacin sallah ya shigo, nan da minti 30 za mu kai waje kaza, shine zangon da ake tsayawa, kuma akwai komai da ake buƙata, toilet ne, abinci, abin sha, masallaci, duk akwai. Amma nan a cikin dajin nan yanzu samar da abubuwa zai yi wuya." Sai ya ce, "To lalle ka tsaya." Sai shi ma wannan malami ya ce, "Yaro, ka bari mana, nan da ni ma ba zan so in yi sallah lokaci ya wuce ba. Nan da minti 30 za mu je waje kaza, mu tsaya mu yi sallah a nan." Ya ce, "Ka ji direba, na ce ka tsaya, in baka tsaya ba, duk abin da ya sami, zan fita ko ta window, duk abin da ya same ni kuma alhakina yana wuyanka." Ha'a, sai direban ya tsaya. Ya suka yi ya yayyake mishi, "Kai, menene naka na cewa dole a tsaya? After all, in an je nan da minti 30, still yanzu lokacin sallah, still akwai lokacin sallah, me yasa zaka abu nan?" Shikenan, sai duk suka fito, tun daga yaro zai yi sallah, duk ma sai suka fito, suka je suka yi alwala, suka yi sallah. Da suka gama, suna tafiya, da yake shi makwabcin shi ne a cikin mota, sai ce, "Yaro, kai me yasa ka matsa? Kaga yanzu nan inda ka sa muka tsaya, wani yana son ya shiga toilet, ba toilet, wani yana so, ka dai irin dai a takure muka yi sallah, amma ka matsa ka ce sai an tsaya nan." Sai yaron ya ce, "Ai alkawari na yi ma sahibul as wa zaman." Sai ya kalle shi da kyau, ba ya ga dan gayu ba, ba ma ya san ya zauna kusa da shi. Sai ya kalle shi da kyau, ya ce, "Kai ne ka ga sahibul as wa zaman?" Sai ya ce, "Eh." "A ina ka gan shi?" Ya ce, "A Faransa." Sai ya ce, "Menene labarin ka?" Sai ya ce, "A Faransa ne, lokacin yana karatun jami'a, kuma ya zo darasin shi na ƙarshe, I mean exam, jarabawan shi kai na ƙarshe, kuma fefan shi na ƙarshe shine daga ya rubuta wannan ya gama kenan, zai dawo nan Iran kenan, zai dawo ƙasan." Ya ce to kuma yana shi bai iya samun gida a cikin gari ba, yana ƙauye ne. Kuma daga nan sai ya shiga mota ya zo cikin Paris, ya zo ya yi exam ɗin shi. Da suka taho a mota, ya shiga mota, ya suna samu motan haya ya shiga, suka taho. Ashe direban bai lura ba, man shi ya ƙare. Kawai sai mota ta tsaya, aka duba aka ga mai ne ya ƙare. Ya rasa yadda zai yi, kuma exam ɗin shi na ƙarshe, fefan shi na ƙarshe, kuma idan bai yi ba, ƙarshen ta sai ya ƙara maimaita wannan semester ɗin. Ya ce kuma shi ya tuna lokacin tun yana yaro yakan ji kakan shi yana roƙon duk abin da take so, sai ta ce, "Albarkacin sahibul as wa zaman, ka yi mun kaza Allah, albarkacin ya sahibul as wa zaman, ka roƙi Allah ya mun abu kaza." Kakan tashi takan yi wannan addu'a din. Sai dai ya tuna da wannan, sai ce, "To bari ni roƙi." Ya rasa yadda zai yi, sai ce, "Ya Allah, ina roƙonka." Ya ce, "Ya sahibul aswad zaman na kakana, wanda nakan ji kakana na yawan kiran ka ɗin nan, to ina roƙon Allah ya sa yanzu ka taimake mu mu san yadda za mu fita daga wannan, ka taimake mu roƙon Allah ya kawo mana yadda za mu fita daga wannan matsala, don yanzu idan ban yi exam ɗin nan, zan ci gaba da zama a ƙasar nan, kuma ban san yanzu yadda zan yi ba." Ya ce to suna zaune, zuwa can dama ƙauye ne, sai ya ga wani Bafaransa ya fito daga wani waje haka, kuma sosai shigan Faransa ne, kuma shi daga gani shi Bafaransa ne. Sai ya zo ya ce mishi, "Menene matsalan ku?" Sai mutumin ya ce, sai shi yaron ya ce ga abin da shi yana da exam kuma shine last, yanzu ba su san yadda za su yi ba. Sai ya ce mishi, "Ku je ku duba abin nan, ku je ku duba tank ɗin mota ɗin." Sai ce, "Ai mun duba, ba mai ne." Sai ce, "Ku dai ƙara dubawa." Sai suka je suka duba, kawai sai gashi full tank. Sai yaron ya dawo ya ce, "A'a, full tank muka gani, a'a, me ya faru?" Sun kila direban ya fara tunani ko dai abun da ke nuna level ɗin abun ne ya samu matsala. Sai ya ja yaron gefe, sai ya ce, "Ka yi mun ni." Sai ya ce kai, sai yaron ya ce, "Kai ne wane ne?" Sai ya ce, "Ni ne wannan wanda kakanka ke tawassuli da shi." Sai ya ce, "To, amma ka yi mun wani alkawari guda ɗaya. Daga yanzu za ka riƙa sallah a farkon lokacin shi." Ta yiwu shi ma yana sakaci da sallah ne a farkon lokaci, dan bai ce ka riƙa sallah. Sai ya ce, "Ka yi mun alkawari za ka riƙa yin sallah ne a farkon lokacin shi." Kun gani yanzu dukanmu wane ne shugabanmu? Ba Imam Zaman ba ne? Ba shi ne muke jira ba? Muke kullum muna addu'a muna cewa Allah ya sanya mu cikin rundunar shi. To shi ya gaya ma wannan yaron wannan formula ɗin. Ya ce ka riƙa sallah a farkon lokacin shi. Inda ba abun kirki ba zai ce mishi, shine alkawari ɗaya da ya ce ya mishi. Sai ya ce ma malamin, tun lokacin kuma na mishi alkawari, kuma tun lokacin kowane sallah ne a farkon lokacin shi nake yi. Shi yasa dama na riga na mishi alkawari, ba kuma zan yarda in saba ba. Shi yasa kuma na ce in ba a tsaya ba zan fita ta window. Duk abin da ya same ni shikenan, su suka ja. Kun lura da wannan ko? Kun ga darasin da za mu samu a nan shine na farko, wannan alhairin da shi Imam ya yi, sai ya ce abin da kawai yake son yaron ya yi mishi shine ya riƙa sallah a farkon lokacin shi. Mu kuma nan muna roƙon Allah ya sanya mu cikin rundunar Imam, har muna addu'a cewa to, har muna addu'an cewa idan ma mun bar duniyan nan Imam bai bayyana ba, muna addu'a Allah ya dawo da mu a cikin bayan shi na gargaru da zai dawo da don su zo su taimake shi. Har akwai addu'an da aka ce in kai dare subahi 40 a jere kana yi, to in ko ka mutu Allah zai dawo da kai don ka shiga cikin rundunar Imam ka taimaka mishi. Har wasu mu muna yin wannan addu'a. To kuma an ce kowane juma'a ma ka yi wannan addu'a ɗin. To ka gani yanzu da Allah ga abin da Imam ya ce, in kana son formula ɗin ka shiga rundunar shi ne za ka yi, sai ka riƙa wasa da sallah. Ka san tabbas ba ka a cikin runduna, ba yadda za a iya sa ka a ciki. Tun da gashi ya kafa ma, ya ce ma yaron nan, ka yi mun abu, ka yi mun wannan alƙawarin, kuma yaron ya cika alƙawari. Shi yasa ma aka ga wannan drama ɗin da yaron ya yi. Ya ga gashi shi inda za a tsaya yi sallah, dan gaskiya su ba sa wasa da sallah. In ana tafiya dole ba sai ka gaya ma direban ba, akwai zangonni ma. Ko cikin daji ne zaka ga akwai an yi ga kantuna ga mene, kuma ana sai da abinci, ana sai da abin sha, kuma ga masallaci, ga toilet, kawai don matafiya su samu wurin yin sallah in lokaci ya yi. So ba wai wasa suke yi, amma shi yaron da yake yayi alkawari cewa farkon lokaci zai yi, shi yasa ya dage. Kuma me yasa Imam ya ce yayi farkon lokacin shi in ba yana da amfani ba? Sannan banda haka nan ma akwai hadisai da dama na a'imma wanda sukan ce, har ma akwai wanda na manta ko Imam Kazim ne ko Imam Sadiq yake cewa cikin yadda zaka gane mabiyansu, mabiyan Ahlul Bait, shine cikin sifofinsu suna sallah farkon lokacin shi, suna kula da sallah kuma suna yi a farkon lokacin shi. So ka gani in kana wannan ɗabi'an da kake yi na rashin kula da sallah, yan lokacin sallah ya kai baka damu ba, to ai ka gani kana ba ka cikin mutane mabiyansu kenan, ko kuma kana cikin masu sa a zage su, kamar yadda suka ce ku zama ado gare mu, kar ku zama abun kunya gare mu. Ka zama abun kunya gare su. To it's really unfortunate. Yanzu da can abin da muka kasance muna yi shine mu riƙa ma juna nasiha cewa kada a yi wasa da tahajjud. Ba dai sallah biyar, kada a yi sallah biyar akan lokaci ba. Tahajjud ne shine abin da ake yawan ƙarfafa mutane cewa shedan kullum ba zai ƙyale ka ba, don haka ka matsa ma kanka ne, ka tabbatar kullum da dare za ka tashi ka yi awa 2, 3 kana sallah har subahi. Depending on yadda daren yake, abin da ake so 1/3 na dare ya zama kana salloli ne, kana ibada. To ka gani ba sallah biyar a rana ba wani abu ba ne, ya kamata a ce kana yi a kan lokaci kuma. Allah ya taimake mu. So ko za Wannan kujeran ko dawo da shi ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To zan ɗan yi bahasi akan sallah. Na san dai duka nan akwai wa'anda su in aka ce su fito su yi bayani sai ya fi ba da natija sosai akan wanda zan yi. Amma dai a taƙaice dai akwai wasu abubuwa da na ɗan rubuta haka wanda su ne zan faɗa. Allah ta'ala ya mana tawfiƙi, ya mana jagoranci, ya zama na cewa muna yin sallah irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu yi. To daga farko dai mun san cewa dukkanin musulmi da ya amsa cewa ya amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya san bayan wannan itiƙadi da Allah subhanahu wa ta'ala, to wajibi na biyu, abin da ya fi zame mai wajibi na biyu shine sallah. An kawo bayanai daban-daban cikin Alƙur'ani da hadisai na manzo da iyalan gidansa tsarkaka akan muhimmancin sallah. To ita sallar mecece ma ita? To kamar yadda su Umma suka faɗa cewa sallah kamar hira ne da Allah subhanahu wa ta'ala, ganawa ne da Allah subhanahu wa ta'ala, tattaunawa ne da Allah subhanahu wa ta'ala. To wa ya san girman sallah? Allah kaɗai mahaliccin mu shine ya san girman sa. To kaman yanda ya zo a ruwayoyi daban-daban cewa akwai yanda Allah ta'ala ya umarce mu da mu sallah irin wanda Allah yake so, wannan sallan ita ce za ta isar da mu ga natija da kamala da Allah subhanahu wa ta'ala yake so mu kai mawa. Idan za mu duba zuwa ga littattafai na fiƙihu, bayan wannan itiƙadi a ƙa'id itiƙadi ya zo ga Allah subhanahu wa ta'ala, to abu na farko in muka koma ɓangaren fiƙihu shine tsarki. Kuma in muka bibiya cewa lalle wannan tsarkin shi ya ɗamfaru ne akan sallah, saboda bayan da za a yi zamana cewa an samu cikakkiyar sallah ba tare da kammalallen tsarki ba. To daga cikin muhimmancin sallan kenan, kuma shine ya fi zama hukunci mai sarƙaƙiya sosan gaske abin da ya shafi matsalan tsarki. To ita sallah ba wai kawai tana bayan tsarkake jiki, to shi ma kamar tsarkake ruhi ne. Za mu tsarkake ruhinmu sannan mu tsarkake jiki kafin mu isa zuwa ga wannan sallah ɗin. To wannan shi yake ƙara nuna mana cewa lallai sallah tana ita ce babbar ibada ma zan ce. Kamar yadda ibadoji suka zo da yawa, akwai azumi, akwai zakka, akwai hajji ga wanda yake da dama. To amma da Allah ya tashi sa sallah, Allah bai ware ba ya ce a yi sallah rana kaza ko a bata rana kaza. Ko kuma Allah ya ce salloli biyar da Allah subhanahu wataala ya sa mana, Allah ya ce to a yi sallan kawai da asuba ne, za ka iya kai yi su kawai sallolin nan guda biyar. A'a, sai Allah ya ce ga lokacin da za mu yi sallah kaza, bayan nan mun ɗan jinkirta mun ɗauka lokaci mun yi al'amuran rayuwar mu, ga lokacin da za mu yi kaza. Sai zaman Allah ya sa mana shi a lokaci wanda wannan lokacin da Allah ya sa mana shi ma yana da matuƙar muhimmancin mu gane cewa lallai muna buƙatan cewa mu zo mu tattauna da Allah subhanahu wa ta'ala ne. To fa'idodin sallah suna da yawa. Sannan daga cikin fa'idodin na sallah shine ita idan mutum yana sallah, akwai sallah mutum zai tashi ya ce eh zan yi sallah a farkon lokaci. Ita ce mun san muhimmancin ta a farkon lokaci, kamar yadda na ji su Abba suna faɗa. Akwai wani misali da su Abba suka taɓa bayarwa lokacin kafin waƙiya, suke cewa misalin sallah a farkon lokaci da wanda ya yi ta a ƙarshe an misalta shi da kaman raƙumi ne da kuma zakara ladansa. To baccin wa'annan lado akwai natijoji da fa'idodi daban-daban akan sallah a farkon lokaci. Akwai wani misali da ake bayarwa na cewa ta yaya za a yi ka san cewa lallai kana girmama Ubangijinka, lallai cewa ka ɗauka Ubangijinka shine mai iko akan komai, Allah shi ya halicce mu kuma ya fi mu sanin kanmu, to shi yasa ya tsara mana kuma yanda za mu yi rayuwa. Alal misali, kamar a farkon lokutan sallah aka ba da misali, kamar yanzu mutum ne ƙila yana zuwa office work, aka ce gashi aikin office ƙarfe 8 ne. To duk yanda za a yi mutum a ce ƙila in bai je ƙarfe 8 ɗin nan ba za a iya a rage mai albashi ko za a iya koran shi da sauransu, duk yanda zai yi zai tafi ƙarfe 8. Ko kuma alal misali a ce kana zaune a nan mahaifinka ya ce wane kaza zo nan, to duk abin da kake ai zaka bar shi saboda girmamawa ne.
Da kake ma wannan mahaifin naka ko kuma malaminka ko yayanka alal misali. To amma me yasa Allah subhanahu wata'ala lokacin sallah zai yi kamar kira ne, Allah zai ce ya kai bawana, ka bar duk abin da kake yi ka taso gare ni. To kuma ya za a yi ya zama na cewa in za ka amsa kiran mahaifinka ko malaminka a lokacin da ya ce ka zo, in ma ka jinkirta ai zai zama kamar raini ne haka ko rashin girmamawa. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ya kai bawana, gashi na kira ka, kana jin kiran sallah, amma ya zama na cewa ka kau da idanuwanka, ka kau da kunnuwanka akan komai, ka ce kilan sai an jima, kilan lokacin ta na da tsawo, da dai sauransu, uzure uzuren shedan, wanda shi kuma shedan a koda yaushe yana tare da mu. An ce ka kiyasta in kana ma cikin kogo kai kaɗai, ba wani mahaluki, ba halitta, to ka sani ba kai kaɗai ba ne, ko biyu ne, akwai shedan a tattare da kai. Kuma shi kowane lokaci zai ga wannan dai natija da Allah subhanahu wata'ala yake so ka zama ka isa gare ta, zai zama ya hana ka. To shedan zai iya zuwa maka ta fuska daban-daban. Zai iya cewa ai lokacin sallah, misali azahar da la'asar, ilan ya ce lokacin su na da tsawo, ka bari sai ka ɗan gama kaza, daga nan kaza ya faɗo maka, daga nan kaza. To a lokacin da za ka yi sallar a die minutes zai kasance cewa za ka yi sallar a gurguje ne kawai. Za ka yi ta na farko ba tare da nutsuwa ba saboda kana lokaci ya ƙure. Kuma dama ba ka bar ta ba ne saboda shauƙin wannan ganawan da mahaliccinka, ka bar ta ne saboda kawai kai dai ka yi ka huta. To wannan kenan, inda Allah subhanahu wata'ala dan girman Allah da darajarsa da martabarsa ya kamata ma a ce ko shi kaɗai ya isa dalilin da an kira sallah bawa ya tashi ya amsa kira zuwa ga ubangijinsa. Sannan kuma ita wannan sallah wata irin sallah ne? Daga cikin ɗan wannan hare-haren sheɗan, bayan da zai jinkirta maka lokacin sallah, zai iya cewa to ka tashi ma ka yi akan lokaci, amma daga ka kabbara, kamar yadda su Umma suka ce, abin da ya wuce shekara 20 a lokacin zai fara tuna maka da shi, ai kaza kaza kaza. To da mutum ya ji wannan, to sheɗan ne. To shi yasa haka a littattafai da dama sun zo bayani wace irin sallah ce za ka yi ta domin isa ga wannan natija da kamala. To akwai shawarwari da yawa wanda suka zo na cewa bayan wannan ya kamata a ce mutum ya nemi ilimi akan tsarki, yadda zai tsarkake kansa, wa'annan muqaddimatu sala din kafin ma ya shigo ita sallah. To kuma da mutum da yaya zai shigo ita wannan sallah? Mun san akwai abubuwa da yawa da ake kafin sallan, daga ciki da kwai ado, da kwai saka turare inda babu muharrami, da kwai har ma ana so mutum idan ya zama na cewa akwai wani ɗan kwalliya da ka ije kana yi a gida, za ka iya yin shi keɓaɓɓe in dai ka tabbatar da cewa wanda ba muharramin ka ba zai shigo nan ba. Duk dan mene? Dan girmama sallah, saboda za ka gana ne da masoyinka na asali, za ka gana da mahaliccinka wanda yake da iko a kanka. Kuma inda za mu duba mu gani duk sallolin nan da muke yi, a ce a cire su nawafil da sauransu, lokacin da muke ɗauka wajen yin sallah in aka kasa shi kashi 20, ba a ciro kashi 1 daga cikin lokutan ba. To Allah ya ba mu dama duk ne abin da za mu ce, duk ne abin da za mu yi, amma ya kasance ɗan ƙalilan ɗin lokacin nan Allah subhanahu wataala ya ce bawa na ka zo ka gana ni, kuma abu ya zama na cewa shi ne matsala. To ita wannan sallah, malamai sun yi kira zuwa ga cewa ka san in kana sallan abin da kake karantawa, ka san ma'anan shi, wannan shi zai taimaka maka wajen yin sallah. Alal misali, yanzu da na zo na yi muqaddimatu sallah, komai ne, takbiratul ihram, na fara Fatiha zu ina wucewa, na yi qul huwallahu, na tafi ruku'u da sauransu, duk ban san ma'anan wa'annan ayoyin da nake karantawa ba, to zai zama na cewa ko da a ce zan samu natijar sallan ba kamar wanda ya san ma'anarsa ba. To shi yasa akwai fassarar Fatiha nan in muka ɗauka misali, dan ni wani lokaci, ni dai ban san ko ni kaɗai nake haka ba, wani lokacin sai in ce da in yi karatun Alkur'ani gara in saurari tafsirin sa Abba, saboda in na saurari tafsirin sa Abba, in na zo karanta suran, to duka zai zama na cewa ina da ilimin sani akan abin da nake karantawa. To wannan ma kamar karatun Fatihatul Kitab, na san akwai fassarar ta. To ka yi alhamdulillahi rabbil alamin, kamar kana magana da Ubangiji ne. To in dai kana irin wannan, kana ji ka halarto da wannan zuciyan, tunda abin da ake so babba a sallah shine ka halarto da zuciya, ka bar duk tunane-tunanen da kake yi, ka bar duk wani shagala da ka yi, yanzu zaka gana ne da wanda shine mai iko akan komai. So idan ka zo ka nemi fassaran wa'annan, ka iya sanin fassarar su da kuma sanin ma'anansu, to a lokacin da zai zama na cewa kana sallah, to kana tunanin su wa'annan abubuwan kake tunani.
Ka zo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, da gaske Allah kaɗai kake bauta mawa kuma ka ƙasƙantar da kan shine zai maka mafita akan al'amuranka. To da sauransu. Ka zo kuma shiga sura, ka karanta sura, ita ma ka ce qul huwallahu ahad, da gaske ahad ɗin ne. To wannan shi zai sa maka ma ka samu natsuwan zuciya in aka gwada. Dan gaskiya ni lokacin da na fara gwada irin wa'annan sallan, daga baya na ce dai kawai sai dai Allah ya yafe akan sallolin baya. Amma dai idan dai mutum ya je ya san ma'anonin abubuwan da yake faɗa a cikin sallah. To sannan aka zo ruku'u, akwai abin da za ka yi tunani daban. Ka ɗago zuwa sujjada, akwai abin da za ka yi tunani daban. Abin da za ka yi tunani shine Allah subhanahu wata'ala kaɗai shi ya cancanta a bauta mawa. A cikin ruwayoyi sun zo cewa fuska ita ce abu mafi daraja a jikin mutum. Daga cikin natijojin sallah, fa'idojin shi, an kawo cewa yana cire mutum girman kai. Idan mutum yana da girman kai, ya yi ƙoƙari ya yi sallar da Allah subhanahu wata'ala ya ce, zai zama na cewa girman kai ya rabu daga gare shi. Fuska ita ce mafi muhimmanci a jikin ɗan adam. Dan na tuna ko lokacin muna yara sai a ce ba kyau duka a fuska, dan an ma yi mari, an yi mari a fuska ya zama na cewa ko jini ya fita ko wani abu, to diyar da za a biya sai ya linka akan a sauran jiki inda aka yi shi. To wannan fuskar da ɗan adam da ya ɗauka kanshi mai takabbur, mai girman kai, shi ne yake sa goshinsa a ƙasa, yake sunkuya ma Allah, yake ma Allah sujada, wanda babu wanda ya cancanta a mai wannan sujadan face Allah subhanahu wata'ala. To daga cikin fa'idojin sallan wannan tana cire girman kai. Sannan kuma mutum yayin sujadan nan yana tunawa da azabar lahira, yana tunawa da azabar mutuwa. Yayin da ya ɗago bidika bidika, akwai abin da yake tunawa, wanda wannan tsakanin shi da mahaliccin shi ne, yana ƙasƙantar da kai, yana neman gafara ga Ubangiji. To a nan sai bawa ya samu natijar da Allah subhanahu wata'ala yake so mu isa a kansu. To sannan kuma da ƙarin ma muhimmancin sallah, idan za mu duba ayoyin da suka zo da dama sosan gaske, lokacin da Annabi Musa yana tafiya da iyalan shi cikin dare, ga naƙuda ya kama ta, ga sanyi da sauransu, ya je domin ya nemo wannan, ya domin ya nemo wuta, hasken nan da ya gani jikin bishiya. Saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya bashi na farko shine yake ce mai Annabi Musa, ni ne Allah, la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Bayan ya kaɗaita Allah, abin da ya biyo baya shine sallah. To ta yaya zai kasance muna kuma wasa da wannan babban ibada? To ya ce mai waƙimis salata li zikri, ka tsaye da sallah domin tunani. Wannan shi ya nuna mana duk abin da kake yi, duk wata gafala, idan ka tashi ka yi sallah, kuma sallan irin wanda Allah subhanahu wata'ala yake so, to tuna shi kake yi. Haka zalika sai da Maryam salamullahi alaiha, lokacin da ta zo da Annabi Isa, da aka je me ya ce musu? Ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubaraka aina ma kuntu wa awsani bis salati. Abin da ya fara cewa kenan, bis salati, shi ma ya taho da sallah, wanda misalai da yawa akan sallah sun zo, amma wa'annan ko da a ce su biyu mutum ya ɗauka, to ya isa lallai ya mutum ya gane cewa sallah ba a bar wasa ba ce. To sannan akwai hadisai da na ɗan yi jotin kaɗan kaɗan haka. Yauwa, to akan ce yauwa ga ayan da ta zo ma, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To idan mutum yana aikata sallah wacce ita ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu aikata, to lallai duk wani munanan ɗabi'u zai kau daga cikinsa. Alal misali, kamar yadda ruhinmu yake da gangan jiki, ruhinmu ba ganin shi muke ba sai lokacin da wafatin mu yayi, Allah zai yaye wannan hijabin mu ga halin da muke ciki. Amma yanzu gangan jikinmu muna kallon shi. Idan ya kasance cewa za mu ci abinci mai kyau, za mu ci abinci a lokacin da ya kamata, za mu yi bacci a lokacin da ya kamata, ila har za mu yi wanka, to jikinmu zai samu lafiya. To shi wannan ruhin menene abincinsa? Ibada, sallah akan lokaci. Yanzu da a ce mutum zai ce bari kawai in ci abinci plate 5 lokaci ɗaya, shikenan ba zan ci a wuni ba, ai ba zai yi ba. Dole mutum sai ya ji yunwa. To wannan gangan jiki kenan, ballantana ma ruhi, ballantana ruhinmu. To manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk wanda yake so ya ga sallarsa to insha Allah kuma sun yi magana akan, amma akwai natijoji da yawa daga cikin sallah. Daga cikin natijar sallah ita ce Kana yin sallah wanda Allah subhanahu wata'ala yake so, to duk wani munanan ɗabi'u da kake da shi zai kau. Ƙarya zai kau, giba zai kau, hassada zai kau, girman kai zai kau, duk wani alfasha da kake aikatawa zai kau. Akwai wani ruwaya da ya zo cewa an zo an sami manzo sallallahu alaihi wa sallam, ake cewa ga wani matashi yaro yana sallah kuma kai yake bi ma sallah, amma har yanzu yana aikata abubuwan da ba su da kyau. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce mai zai bari da lokaci. Wato yanzu idan muna so mu ga natija da amfanin sallar, a wannan amfanin ma da muka sani kenan na kanmu. Baccin wanda yake ɓoyayye ne, wanda Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya sani. In kana sallah zaka samu natsuwar zuciya. In kana sallah zaka zama bawan Allah, ya zama na cewa duk wani ibtila'i da jarabawoyi ka tsallake su da yardan Allah. Wannan kuma sallah wacce Allah subhanahu wata'ala, saboda akwai wanda za a yi a farkon lokacin ma, amma kamar kilan yanda ake faɗa, kilan wani zai yi ta ne saboda a ce eh lalle wannan da an kira sallah yake sallah, riya ya shigo ciki kenan. To ita sallan ya kamata a ce da yin ta ɗin a je a bi diddiki tun farko daga tsarkin, ya ake yi, menene ake yi kafin a yi sallar, wace irin sallah ne Allah ya umarce mu da shi wanda manzo da iyalan gidansa suke yi. To ta hanyar nan ne zai zama na cewa insha Allah mun samu isa ga natija zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To insha Allah ce in yi rounding up kusan dai, amma yana da matuƙar muhimmanci ƴan uwa su duba. A wurin sallah idan ka zo tsayuwa kana karatun nan, in ka zo ruku'u kana zikirin nan, akwai abin da zaka tuna. In ka miƙe kafin ka tafi sujjada, tsayuwar da ake yi, akwai abin da zaka tuna. In ka tafi zuwa sujjada, to sai ya zamto cewa in ka gama ma sallan, tunanin Allah ne kaɗai a ranka, saboda akwai abubuwan da idan ka kabbara zaka tuna tsakaninka da Ubangiji. Insha Allah, Allah ta'ala ya yafe mana abin da muka yi kuskure akai, Allah kuma ya amfanar da mu da abin da muka ji. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa
Amma da waɗanda suke da ƙarin bayani sai su yi, amma yanzu lokacin sallah ya yi, haka gara mu tashi. Yanzu a yi salati 10 goma. اللهم كشف علينا ذنوبك من علينا غشاوة عليك وقال أن يكون الصغير حكم غير اللهم كبر بالله لنا وسدنا في اللهم فاتح قلوبنا كثيرا وأسبل الكريم وزينا سمينا ويغفر الخير. اللهم اسق لنا من وأعنا في سبيل الله وأعلم وأحمد في كل من وأمنا أخطاءنا وأتنا قلوبنا والإحسان اللهم لا تدع من كل دعوة إلا تسمعها ولا كلمة مجتمعة إلا فرجتها ولا قائمة إلا غفرتها. اللهم أرنا أنصارك على دين وتدارس ورحمة إليك سلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على وعلى. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين وفي اليمن وفي إيران وفي العراق وفي سوريا وفي كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم أيدهم، اللهم أمتنا وزعهم، اللهم أمرنا ولا اللهم لا سيدنا ولا يسلم، اللهم دمر الصهاينة وداعمين لهم، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم دمرهم تدميرا. اللهم أنت ولينا والقادر على كل ظرف اللهم بحق محمد وآل محمد
فكرة سليمة.